Kaza. Kun ce ku zo mu haɗa kai, kun ce ba za a iya ba, kuma ga matsala tana damu ku, to waye zai iya ku?
To, labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine, shin yaya makomar tafiyar matasa a siyasan arewacin Najeriya? Tafiyar matasa dai wata tafiya ce wanda matasan arewacin Najeriya suka fara ƙirƙiran wannan tafiya domin a gudu tare a tsira tare. To sai dai kuma a 'yan kwanakin nan an ji shiru, inda aka ga manya-manyan shugabannin tafiyar irin su Sharfaddin sun yi shiru da maganar, inda a halin yanzu aka shiga ruɗani. To sai dai kuma Sharfaddin shekaran jiya ya yi wani faifan bidiyo inda ya tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro kan wannan tafiya, inda ya bayyana gaskiyar lamari akan yaya makomar tafiyar take. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu za mu kawo muku faifan bidiyon ku ga yadda Sharfaddin ya yi addressing wannan matsala, sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna min following.
Muku ni ne zan zo in ta magana a bidiyo, sai yau Tinubu ya ce, "Okay, to zan gyara kaza, zan gyara kaza." Kun ce ku zo mu haɗa kai, kun ce ba za a iya ba, kuma ga matsala tana damu, to waye zai iya? Ku me kuke da shi as an alternative wanda in an aje wannan za a ɗauki wancan din? Dole ne mu zo mu yi wani abu, dole ne ɗaya daga cikin mu ya trusting wani a cikin mu. Duk abin da za mu yi, mu talakawa ne ƴan uwanku, ba wanda ya fito neman shugabanci. Cewa muka ku zo, ku da kuka iya din, ku zo mu zaɓe ku. Wayannan mutanen ne da suke wahalar da ku, suke wahalar da mu, muka ce ba za mu zaɓe su ba. Me ya laifi a cikin wannan? Mu ci gaba da circulating mutane tun 99, wasu tun 8 wani abu, suna kan siyasa har yau, sun yi ba su daidai ba, kuma a ƙara ba su dama, a ƙara ba su dama, sun wahalar da iyayenmu, su wahalar da mu, su wahalar da 'ya'yanmu. Ya zama wajibi fa mu trusting junanmu. Shugabannin Senegal ɗin nan da sun zauna, 'yan ƙasar ba su trusting wannan yaron ba da sauransu, da yan suna cikin wahala. Amma da suka ɗauke shi a matsayin mai taimaka musu, suka manta da zai zama shugaba, zai hau jirgi, zai canza sutura, zai samu kuɗi. Yau gashi nan sauƙaƙa musu yake. Hotonsa ya hana sa ofis, ya ce shi ba abin bautar su ba ne ba, ba za su bauta mai ba, su yi aikin su saboda adalci. Siminti, mai duk ya sako. Amma mu Najeriya sama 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 sama, saboda mu mun ki mu gane kan mu talaka. To har yanzu lokaci bai kore mana ba. Ku zo mu ƙara haɗa kanmu, mu tura wannan tsohon tsarin, mu kawo sabon tsari da zai taimaki rayuwarmu. Allah ya ba mu sa'a.